Aku mai bakin magana ne.
Ba shi kadai bane, tare da mutane.
Hannunmu akwai wasika.
Gurin manyan kasar mu za mu mika.
A tawagar ni ne speaker.
Ka cancanta dan kai arewa ce a gabanka.
Shugaban kasa, salamu alaika. Matsayin musulmi, sallama muke maka. Ni mai magana Adam, wakilin Arewa. Al'umma sun ce in ce mulkin ka san babu kwarewa. Yan Arewa mu ne muka zabe ka, amma yanzu sai kashe mu ake, babu ruwanka. Ka yi fumfurus, kai ka fuska kau da kanka, kuma wanda ake kacewar su suka zabe ka. Tuna baya nake kan mu zabe shi, kan yi hau kuka yake sanda mai ya tashi. Nuna damuwa shinkafa ta yi farashi. Abun tambayar shi ɗin nan ne kowanne shi? Wancan mun ga da tausayi a ran shi, don ya nuna mana talakawa ne a gaban shi. Ya kuma ke kashe mu kowa jikin shi? Dattijawan mu sun faɗi gaskiya, sun gaya mana mulkin ka na baya an sha wuya. Muka ce ka canza, sunan ka mai gaskiya. A yanzu kai kaɗai ne zaka canja Najeriya. To ka hau ɗin, ga abun da ake yi. Abun takaici, kashe mu ake, babu ruwanka, kana bila cikin sanyi. Ka ƙi ko ta'aziyya ka zo kai don mu ji sanyi. Yanzu na damar zaben ka muke yi, don al'umma ake yi wa yankan rago. Sace wancan, ɗauke wancan kaman agogo. A nemi diyar miliyan gudan mai tallar rogo. To tura fa ta fara kaiwa bango. Gwamnati da ɗau mataki kan yan arewa su sunko. Shawara ce ba umarni ba, hakkinmu ne mu fada ma, ba zabar kan mu kai ba. Muna sane da ku ministoci, ba ku da amfani gunmu yan arewaci, domin an nada ku ne dan al'umma, amma wani hubbasa ku kai ko kuma himma bisa kisan gilla da satar da ake wa al'umma? Yan majalisa, sarakunan da zero, in ba damuwar kansu ba, ba sa ko taba biro. Kuma ku sani zabar ku muka yi, amma kuna gani yake fille mana kai. Ko da yake ba a cire kan yayanku ba, shi yasa abun kamar bai dame ku ba. Gaskiya kashe-kashen ya yi yawa, an kashe mu kaka, yau gashi an kashe yan uwa. Dole ne mu magantu iyakar iyawa tun kafin mu ma kai mu kushewa.